Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Haka zalika ko mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda sayayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, ko kuma shagunanka na tireda ko inda kake sayar da motoci, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka, za ka ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa da izinin Allah. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko shagunanki na tireda ko restaurant ɗinki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa da izininsa. To shi wannan sirrin, idan namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa, in dai kwastomomi kuke nema, jama'a kuke so su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku yi matuƙar farin ciki da yardar Allah. To shi wannan sirrin, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko idan mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi. To da farko, ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, za ka samo itacen lalle.
Yauwa, mutum zai samo itacen lalle, ko mace ko namiji mutum zai samo itacen lalle. To kamar yadda kuka ga an rubuta nan, kuma haka za ku rubuta a jikin farar takarda. To za ku ga an buɗe abubuwa guda biyar. To a cikin abubuwan da aka bubbuɗe ɗin nan, to za ku saka annasu ne a ciki. Annasu, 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 annasu. To bayan an saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya, sai mutum ya ajiye ta. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwalan nan, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwalan nan, mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu Fatiha da Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa jama'anahum jam'a wa rafa'nahum makanan aliyya. Da niyyar Allah kamun buɗin da jama'a kwastomomi za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To kullum mutum zai wuridin fa jama'anahum jam'a wa rafa'nahum makanan aliyya kullum 1000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi guda huɗu sai a yanka, sai a yi sadaka. Duk wanda ya yi shi zai farin cikin wa bisalam.